الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1420 da birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na sha ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 117. Fadin Allah ta'ala badi'u samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 118. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Wa qala allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su da sani suka rinka cewa laula yukallimuna Allah, dan me Allah bai mana magana ba shi da kansa, a madadin ya turo manzo, a madadin ya sauko da littafi, ya yi mana magana mana mu da shi in yana son mu shiga musulunci. Kaji su za su tsara wa Allah hanyar da suke so ya isar musu da sako da shi. Aw ta'tina aya, ko kuma wata aya ta zo mana makamantiyar ayar da ta je wa Annabi Salihu a lokacin. A gaba annabi ya zo da taguwar shi sama ɗan raƙumi, makamantiyar ayar da ta je wa Annabi Isa a zamaninsa. A ga manzon Allah sallallahu alaihi yana rayar da matattu, yana warkar da masu ciwon albaras, yana warkar da mai makanta. Ko makamanciyar aya da ta je wa Annabi Musa alaihi salam, a ga manzon Allah shi ma da wata sanda wanda idan ya jefa daga ta zama maciji. Wannan ita ce irin ayar da suka yi da'awar a kawo musu. Laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya. Kazalika qala allazina min qablihim, Allah ce kamar haka ne waɗanda suke kafin su suka faɗa misla qawlihim, kwatankwacin wannan maganar ta su. Tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna wajen kafirci, wajen bijirewa manzon da aka turo musu. Kad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, hakika mun bayyana ayoyi filla filla, daki daki ga mutanen da suke da yaqini, mutanen da suke sakankancewa dangane da gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya malaman tafsiri sun yi magana guda biyu akan. Waɗansu malamai suka ce waɗanda suka faɗi wannan magana su ne Nasara Kirista, domin jerin ayar tun daga wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab har ya zuwa nan duk tana magana ne imma akan yahudu ko akan nasara. Dan haka lallai wa qala allazina la ya'lamuna sunnan allazina la ya'lamuna su ne Kirista. Dan saboda kar mu fitar da ayar daga jerin abin da take faɗakarwa idan an kwatanta ta da sauran ayoyi. Waɗansu malaman tafsirin suka ce a'a, ayar tana magana ne akan mutanen Makka. Su ne suka faɗi wannan magana din. Su ne suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo musu da ɗayan biyu, ko dai Allah ya musu magana su da shi, ko kuma ya kasance an turo musu wata gagarumar aya. Mun ko buga misali a jiya ko shekaran jiya cewa sun nemi ayoyi a kawo musu, dan me ba za a kawo lan numa laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikatu qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-samaa' wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra. Sama ta rumto ko kuma ganka da gidan zinari, ko muga ka fitar da idanun ruwa ko ina a cikin garin Makka, ko mu kana da kaza kana da kaza. Duk waɗannan ayoyi ne suka nema. Waɗanda suka nemi wannan ko su ne kafiran Makka. Lalle jerin ayar na nuna da kafiran Makka, domin akwai ayoyi makamantunsu a wani wuri da ke nuna haka, kamar wannan da muka karanto cikin suratul Isra, da kuma wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laula yukallimuna Allah laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Da makamantan ayoyi a wurare daban. Da haka dai zance mafi inganci, kamar yadda Imam Ibn Kathir ya rinjayar, kamar yadda Imam Al-Qurtubi cikin tafsirin sa ya rinjayar, cewa wannan aya tana magana ne akan mutanen Makka, Domin faɗin Allah a gaba da ya ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim, to shine zai dace a fassara shi da nasara ko a fassara shi da yahudu. Allazina min qablihim, waɗanda suke kafin na yanzu, waɗanda suke kafin mutanen Makka. Kaga wannan ya nuna su ne suka ce laula yukallimuna Allah fa ta'ti da aya. Wani sai dai Allah ce kad bayyana ayatul qaumin yuqinun, mun bayyana ayoyi ga mutanen da suke da yaqini. Sai aya ta gaba.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Ubangiji ya ce da manzo sallallahu alaihi wa sallam inna arsalnaka bil haqqi, lalle mu ne muka turo ka da gaskiya, abinda ka zo da shi gaskiya ne kuma kana kira ne zuwa ga gaskiya, bashiran domin ka zanto mai bushara ga gidan aljanna ga dukkan mutumin da ya kasance yayi imani yayi aiki na gari, wa nazira kuma ka zanto mai gargaɗi da gidan wuta ga dukkan mutumin da ya fantare wa tafarkin gaskiya. Mun turo ka kana da waɗannan sifofi kaɗan ne cikin sifofin manzon Allah, kaunuhu bashiran wa kaunuhu naziran. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya kare da a gare shi. Yace manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin at-Taura, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Akwai aya wannan makamancin haka cikin Qur'ani. A cikin at-Taura kuwa, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa hirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli sammaytuka al-mutawakkil laysa bifadl wala ghalid ولا سخاب بالأسواق ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح ولن يقبضه الله عز وجل حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله فيفتح بها أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Haka Allah ya kira manzo sallallahu alaihi wasallam cikin at-Taura, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, mun turo ka dan ka zama mai shaida ga mutanenka ranar tashin kiyama cewa ka isar musu, sannan ka zama mai bishara, wa hirzan lil ummiyin, kai ne tsaro ga mutanen da ba taɓa turo littafi ba. Al ummiyin mutanen Makka ke, manzon Allah ne tsaron su, shine kariyar su, domin ba dan zuwan sa ba da an danke su da azaba. Zuwan sa sai yasa sai ya zanto tsaro na azaba su. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Hirzan lil ummiyin, anta abdi, kai bawana ne, wa rasuli kuma manzona. Wato a cikin kalmomin nan guda biyu akwai rushe al-ghulu, akwai kuma rushe aljafa. Aljafa mutum ya mu'amalanci annabawa da matsayin da bai dace a mu'amalance su, yayi masa rashin kunya, yayi masa ƙarancin ladabi. Matsayin annabi matsayi ne na rasul, ba sauran gama garin mutane ba. A kenan ya dace a bashi matsayin da ya dace, a girmama shi, a yi ladabi tare da shi a lokacin rayuwarsa da bayan rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai da sauran mutane ba, amma girmama shi da yi masa ladabi da ba shi matsayin da ya dace da shi baya nuna a sa shi ya zanto kafaɗa da kafaɗa da Allah, dan matsayi ne na bawa da haka ce anta abdi. Ina fata an fahimta. Baya da sifa ta ilahantaka, baya da wata sifa min sifatin rububiyya sallallahu alaihi wa sallam. To amma kuma cikin mutane shine mafifici, cikin mala'iku ma shine mafifici sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya bashi matsayin da bai bai wa sauran mutane ba. Anta abdi wa rasuli sammaituka almutawakkil, ɗaya daga cikin sunayen manzon Allah kenan a cikin at-Taura, al-mutawakkil. Na sa maka suna al-mutawakkil, wato mai dogaro ga Allah. Laysa bi fadlin wala ghalid, ba ka da mummunan zuciya mai yawan fushi da rashin yafiya da rashin afuwa da rashin haƙuri, wala ghalid, ba ka da mummunan lafazi, daga bakinka ba a jin kaushin harshe. Manzo Allah yana da laushin harshe. Wala sakhabin bil aswaq, ba ka daga murya a kasuwa ai ta jinka ana hayaniya da kai wajen saye da sayarwa.
Wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a, tare da cewa manzo Allah yana zuwa kasuwa, amma daga murya ne baya yi, sawa'un zai saya ko zai sayar. Dan yana daga cikin abin da kafiran Makka suka aibata shi zuwa kasuwa. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Dan bai wai yake zuwa kasuwa, manzo Allah yana zuwa ko ya saya ko ya sayar sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da ake so a kiyaye ladabin kasuwa, ba rantsuwar ƙarya, babu hauragiya, babu yawan surutai. Wala sakhabin bil aswaq, wala yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a. In kai masa mummuna baya ramawa da mummuna, sai mai gurbinta da kyakkyawa. Walakin ya afu, abin da ya saba yi shine sai ya afuwa, wa yasfah, ya kawar da kai. Kayi masa kamar baka yi ba, ya ji ka kamar bai ji ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma fa wannan cikin duk abin da ya shafi haƙƙinsa, in shi ka taka ko shi ka zubarwa ko shi ka zaga ko shi ka ci mutunci, sai kawar da kai kamar bai ji ka ba. Afuwun anil jani sallallahu alaihi wasallam, yakan kawar da kai kamar ma ba a yi komai ba. To amma fa idan ka taka haƙƙin Allah to sai ya taka maka bai. Dan mu gane bambanci, ba a yin haƙuri abin da ya shafi haƙƙin Allah, akan yi haƙuri abin da ya shafi haƙƙin kanka kai. Wani ya zage ka, wani ya ci mutuncin ka, sai kai haƙuri, fasbir sabran jamila. Amma wani ya faɗa wa addinin musulunci bakar magana, wani ya taka dokar Allah, wani ya yi wa shari'ar Allah karan tsaye, to shi ma sai a masa karan tsaye. In ya ce wa dokokin Allah kullai, sai a samu da za su masa tar. Amma a kira ƙyale shi ne aka kenan, wannan baya cikin babin haƙuri. Ina fatan kun fahimta. Walakin ya afu wa yasfu, walan yaqbidahu Allah, Allah ba zai karɓi rayuwarsa ba hatta yuqima bihi millatal auja, har sai ya miƙar da addinin da ya karkace. Menene addinin da ya karkace? Mutanen Makka suna da awar su akan addinin Annabi Ibrahim ne suke, amma sun gwama shi da tamfe-tamfen su na jahiliya, da maguzancin su na jahiliya, da gargajiyar. Akwai burbushi dan ragowar koyarwar Annabi Ibrahim garwaye da gargajiya. To sai aka turo manzon Allah dan ya jaddada ta. Thumma auhayna ilayka an ittabi'i millata Ibrahim hanifa. Sai ya zo dan ya miƙar da tauhidin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, shine hatta yuqima bihi millata al-awja, dan a miƙar da addinin nan da aka karkatar da shi, aka tafuɗa shi da gargajiya da al'adu, bi an yaqulu la ilaha illallah, mutane su yadda su sallama tun daga zuci har harshe har aiki, la ilaha illallah. Fa yaftahu biha a'yunan umya, da wannan addini ne Allah zai buɗe waɗansu idanun da sun toshe, basira su ta tafi, wa azanan summa, waɗansu kunnuwan da sun kurince ba su san gaskiya ba, wa quluban gulfa, waɗansu zukatan da sun lulluɓe, wato babu haske na imani tattare da su. Sakamakon zuwan manzon Allah sai a buɗe zukata, sai a buɗe idanun mutane, sai a buɗe kunnuwan mutane, su ji gaskiya, su ga gaskiya, sannan kuma zukatansu su haddace gaskiya, gabansu su yi aiki da ita. Duk wannan yana da alaka da inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, lalle mun turo ka da gaskiya domin ka zanto mai bishara, ka zanto mai gargaɗi. Wala tusalu an ashabil jahim, a wata qira'a wala tasal an ashabil jahim. Idan mun ɗauki qira'ar wala tusalu an ashabil jahim, sai zanto jumla ce khabariya, kai ba za a tambaye ka ba an ashabil jahim dangane da yan wuta, ba dai ka isar ba, in alayka illa al balagh, abin da ke kanka isarwa. Amma me yasa suka kafirce suka shiga wuta, ba wanda zai tambaye ka wannan. Laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Ba wanda zai tambaye ka, shine ma'ana wala tusalu an ashabil jahim, sai dan to jumla ce khabariya, labari kuma suke bayar. Amma idan aka ce wala tasal an ashabil jahim, sai zan to jumla ce insha'iyya. La tasal, kada ka tambaya, an ashabil jahim dangane da yan wuta, me yasa aka shigar da su, kar ka tambaya, wannan baya cikin abin da ya shafe ka. Abin da ke kanka wa'azi. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaytir. Fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Gargaɗi kawai zaka. Ina fata an fahimta. Shine wala tas'al ko wala tas'alu an ashabil jahim. Walan tarda anka al yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce walan tarda anka al yahud, yahudu ba za su taba yadda da kai ba, walan nasara, haka kirista ba za su taba yadda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addini. Duk yadda ka sassauta wajen aiki da addininka dan su maka rangwame, dan su ƙyale ka, ba za su taba ƙyale ka ba har sai in rinda ce kai ka bar addinin ka koma nan. Da haka duk mai son ya kwantar musu da hankali yana da babban aiki a gabansa. Duk mai son wai su yadda da shi to amince da shi yana da babban aiki a gabansa. Mahaliccinka, mahaliccinsu shine yake faɗa a cikin Alqur'ani, wallan tarda anka yahudu walan nasara. Da yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba hatta tattabi a millatahum, sai ka ba addini, har sai ka yi daidai wa daidai da su cikin wata munin aqida wajen kafircewa Allah, wajen fantarewa Allah.
Amma matuƙar zaka bi Allah, matuƙar zaka bi manzon Allah, ko sun ce maka sun yarda da kai da baki, ƙarya suke maka. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Haka Allah ya ce yurdunakum bi afwahihim, suna nuna sun yarda da ku da bakin su, wa ta'ba qulubuhum, amma zukatan su suna kin, wa aktharuhum fasiqun, da yawan su kafirai ne. Ashe kenan wanda zaka nemi yardarsa shine Allah mahaliccin. Duk wani wanda ba Allah ba ka tsaya kana neman yardarsa, kana fata kanka lokaci. Amma idan kana neman yardan Ubangijinka shine abin neman yarda. Yardar Ubangiji kuwa za ta tabbata ne ga bawa lokacin da kake wa Allah da'a sau da kafa. Abin da yake kai kana ƙoƙarin yi, abin da yake ka bari kana ƙoƙarin bari. To idan Allah ya yarda da kai sai ya sa bayi na gari su yarda da kai. Duk wanda zaka ga yake ka mutumin banza ne. Amma idan ka ki neman yarda Allah, ka je kana neman yarda mutane, me zaka faɗa su ji daɗi, me zaka faɗa su yarda, me zaka faɗa su so su ce ka burge su, to sai Allah ya ki yarda da kai kuma su ma ba za su amince da kai. Dan zukatan a hannun Allah suke gaba ɗaya, shi ke sa a yarda da mutum ko kuma a ki yarda da mutum. Da haka idan Allah ya yarda da mutum sai ya kira mala'ika Jibril ya ce da shi na yarda da wani, ina kuma ƙaunar shi, da haka ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya so shi, sai ya shela a dukkan sammai guda bakwai cikin mala'iku, ya ce ya ku mala'iku, Allah na son wani, kuma ku so shi. Gaba ɗaya mala'iku sai su soka ko su so shi. Wa ma ya'lamu junuda rabbika, yawan mala'iku ko wai san su ba Allah ba. Sai duk mala'iku su soka. Bayan mala'iku sun soka, manzon Allah ya ce to sai Allah kuma ya sa ma karɓuwa a cikin zukatan bayinsa a nan sararin duniya. Bayi na gari, waɗansu sun ganka, waɗansu ba su taɓa ganin ka ba, waɗansu labarin ka suka ji, waɗansu maza, waɗansu mata, duk sai ka ji sun aminta da kai bayan ba ka taɓa ba su wata kyauta ba, ko sisin kwabo ko ƙwandala ba ta haɗa ba, abin da ya taɓa haɗa ku na maslahar duniya. Amma biyayya da kaiwa Allah, sai Allah ya sa maka wannan karɓuwa din. A ce idan muna neman yadda sai mu nema wajen Allah. Sawa'un malami ne kai, sawa'un dan kasuwa ne kai, sawa'un dan siyasa ne kai, dan boko ne kai, mace ne, namiji ne, ko ma wane ne yake neman yadda ya nema a wurin Allah. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Waya da ɗaukaka a wurin Allah take, in ka nema sai baka. Ka nema a wajen sa, ka nema a wurin mutane. Amma ka nema a wurin wani wanda ba Allah ba, to ba zai yarda da kai ba. Walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda. Kace da su shiriyar Allah ita ce shiriya. Dukkan shiriyar da ba ta Allah ba, ba sunan ta shiriya ba. Shiriyar Allah ko a rubuce take cikin Alqur'ani, a zane take a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya zo da abu yayi da'awar cewa shiriyar Allah ce, sai mu ce kawo ayar da za ta gaskata ka, kawo hadisin manzon Allah da zai gaskata, kawo wata shaida ta tarihi cikin ayyukan sahabbai ko maganganun sahabbai da za su nuna ayar nan da ka kawo haka take nufi, hadisin da ka kawo haka yake nufi. Dan mutum ya kawo wannan shi. Amma ko da yayi da'awar abin da ya zo da shi shiriyar Allah ne, sai ya kasa kawo aya da za ta ba shi shaida kan haka, ko ya kasa kawo hadisi da zai gaskata shi, ko ga ayar ga hadisin, amma kash fassarar sahabbai da tabi'ai ba haka ta tafi ba, shi yayi gaba su sun yamma, sai a ce to abin nan ba shirya ba ne ba, shirye sunan shirya daga wannan abin, je ka nemo wani abin da zai ansa sunan shirya ka bashi, domin da'awa ba za ta sa kawai abin ya zama shirya. Ina fata an fahimta. Qul inna hudallahi huwal huda, kace da su shiryar Allah ita ce shirya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, wallahi inda zaka bi soyayyen soyayyen zukatansu bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, baka da wani wanda ba Allah ba, min waliyyin makusanci da kusancinsa zai amfane ka, wala nasirin ko mataimaki da zai iya taimaka maka babu, in dai har ka rabu da Allah. Wannan magana ana fuskantar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tare da cewa Allah ya san manzon Allah ba zai bi soyayyen soyayyen zukatan mutane. Amma abin nan da Hausawa ke cewa ne wa ana tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. In ya zanto Allah ya ce da manzansa wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir, to me zai ce min, me zai ce maka, me zai ce muku? Wane ne daga cikin mu kuma zai bi soye-soyen zukatan mutane, ko ya bi son zuciyarsa, ko ya bi son zuciyar wani, kuma ya kasance Allah ya masa rangwame? Babu shi. Tunda manzo Allah ma an ce da zai bi son zuciyarsu, to da ba ya da wannan da zai taimake shi in ba Allah. To ina ga sauran gama garin mutane. Wannan aya haka Allah ya faɗa, wala in tabata ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Amma a wata ayar daban wadda za mu je kanta nan gaba kaɗan, wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wama anta bitabi'in qiblatahum wama ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd.
Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina al-zalimin. Ha kuma can ƙarshe ƙarshen suratul ra'd, wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala wa. To abin tambaya a nan gurin an ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi, sai aka yi amfani da kalmar allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. A can wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma, sai aka amfani da ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan min adh-dhalimin. An gane ko? Can akwai ƙarin min, amma cikin suratul ra'di sai aka kawo ma ba tare da min ba. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala wa, ba ƙarin min, kuma aka amfani da ma ba allazi ba. Me bambanci tsakanin allazi da ke nan da ma da ke can gaba kaɗan da kuma da ke can ƙarshe ƙarshen suratul ra'd? Shine suka ce a nan gurin akwai bambanci, domin da ma da allazi duk da kowanne ismul mausul ne, ya iya yiwa kowannen sai zanto ismul mausul, to amma allazi ta fi cikakkiyar ma'ana sama da ma, domin ma wani lokaci takan zama na kira, wani lokaci takan zama ma'arifa, amma allazi da'iman ma'arifa ce ba na kira ba ce. Kuma yana daga cikin khasa'is ɗinta ita allazi, lamun ɗin da ke cikin ta lazima ce. Sannan kuma abin da yake sa ma ta zanto da'iman ma'arifa, abu guda biyu na fito da ita, ko dai ta zanto sifa ce na ismul ishara, amman hadha allazi huwa jundun lakum, hadha allazi, kaga za din na ismul ishara ne, allazi sai zanto sifa ce na shi. Duk abin da ya zanto sifa ga wani, wato ya bayyana wani ma, ballantana kuma ya bayyana kansa sai masa wahala. Ina fatan kun fahimta. Amman hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqa bal lajju fi utuwin wa nufur. Ma'ana takan zanto sifa ga ismul ishara. Baya ga haka, ko da akwai ihtimalin allazi, wani zai iya ce ma akwai ihtimalin ta zama na kira, to arrifuha silatu, domin allazi ismul mawsul ne, ismul mawsul dole kuma ya samu sila, sila ɗinsa kuma zai ta'arifin sa. Dan haka dai idan cikakken ilimi ne sai a yi maganan allazi, idan ilimin bai kai wancan faɗi ba sai a yi maganan ma. Domin a nan wala qul inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ta shafi ka san Allah da sunayensa, ka san Allah da sifofinsa, ka san Allah da umarninsa, ka san Allah da haninsa, ka san Allah da wa'aduhu, ka san Allah wa wa'iduhu, ka san ka san ka san ka san. Shi yasa aka ce wala nitta ba'ata ahwa'ahum ba'da allazi. Amma a can gurin ko maganan alqibla ce kadai. Wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما، tunda ilimin kaɗan ne, ma min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan la min adh-dhalimin. Wato bai kai cikar allazi ba kenan. Haka a can ma wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala waq. Saboda ba'd ne, Allah da kansa a ayat da take kafin wannan ya ce wa min al-ahzabi man yunkiru ba'dahu. Tunda ba'd ne kaga ma bai kai abin da girma ba, shi yasa shi ko min ba a sa. Amma a can gurin tunda kibla wato ba wato yana da dan faɗi shi ma maganin kibla, sai aka kawo min ba da aka min ilmi naka zalla min zalimin. Duka dai wannan kwakwale kwakwale ne da malamai suke yi don ƙoƙarin fayyacewa. Duk wannan sakamako ne na abin da ake kira at-tadabbur. Shi yasa muke kira cewa kullum ake karanta alqur'ani a rinka yin tadabbur. Natija ta tadabbur shine sai ka fita da irin wannan sakamakon, gane mu'jiza ta alqur'ani da hikimomi da balaga ta alqur'ani da fasahar zance da dabarar magana da ke cikin alqur'ani. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. In ka bi soye-soyen zukatansu bayan abin da ya zo maka na ilimi, bayan abin da ya zo maka na shari'a, to baka da wani wanda ba Allah ba wanda zai jibinci lamarinka ko wanda zai taimake ka. Sallatin.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم.
نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Ubangiji ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawatihi, ko ka ce suke karanta shi hakikanin karanta shi din, ko kuma ka ce suke bin shi hakikanin biyayya ta sa, suna masa biyayya ta sau da kafa, ulaika yu'minuna bih, irin waɗannan su ne suke imani da shi imani na gaske. Wato dai yatlunahu ko ya zanto ma'anarsa daga attilawa, ko yatlunahu ma'anarsa daga tala yatlu, wato shine idza tabi'a shay'a daga al-ittiba bin littafi din ke. Wato wanda su muka ba su littafi suke karanta shi hakikanin karanta shi, wato saka kyautata lafazin su wajen karatun littafin da aka ba su, suna furta kalmomin yadda ya dace kamar yadda Allah ya saukar da shi, kuma suke yin biyayya ga kowace aya da ta yi musu umarni, suke hannuwa ga kowace aya da ta yi musu hani. Wannan su ne wanda suke yatlunahu haqqa tilawati. Dan ribar karatu shine fahimta, ribar fahimta kuma shine aiki. Idan mutum kawai ya ɗauki ribar karatu shine karatu, yana yin karatu dan karatu, to kaga ba zai ci riba ba. Amma yana yin karatu dan fahimta, yana ƙoƙarin fahimta dan aiki, to kaga ya bi abin yadda ake buƙata. Wannan su ne yatlunahu haqqa tilawati. Allah sa mu cikin su. Ko kace yatlunahu haqqa tilawatihi, suna bin littafin hakikanin bansa. Duk wanda suka zama haka, ulaika yu'minuna bihi, irin waɗannan su ne suke yin imani da shi. Wato sai zanto allazina atainahum alkitaba, allazina da abin da ya biyo bayan ta duk matsayin mubtada ne, ulaika yu'minuna bihi, wannan kuma duk matsayin khabar. Wa man yakfur bihi, dukkan wanda ya kafirce wa littafin kuwa, fa ulaika humul khasirun, to irin waɗannan su ne hasararru. Allah kar ka samu cikin su. Ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan gidan Yaqub, zurriyar gidan Yaqub, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na ni'imta ta akan ku, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ni na fifita ku akan da yawa daga cikin mutane a zamanin. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani ne, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rai ba za ta amfanar da wata rai komai ba, wala yuqbalu minha adlun, ba za a karɓi fansa ba, ko da mutum zai bayar da cikin duniyar nan na zinari da azurfa ba za a karɓa ba. An gane ku? Wala tanfa'uha shafa'atun, kuma ceto ba za ta amfani wannan rai din ba, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimaki duk waɗanda suka je lahira din ba tauhidi ba. Wato yin ranar tashin kiyama wata rai ba za ta amfana da wata rai komai ba. Amfanin da kowace rai za ta yi maka shine a nan gidan duniya. Idan ka ga cewa wata rai ta amfanar da ita, ta amfanar da wata rai, to mutum ya tafi da wani nau'i na guzuri na tauhidi. Mutumin da yake da tauhidi amma yana da kaba'ira, to ceton mai ceto zai masa tasiri. Amma mutumin da baya da tauhidi sannan ya je lahira haka, ceton mai ceto bai zai masa amfani. Dukkan mutumin da ya kasance laifin da yawa Allah shine kafirce ma Allah, bijire ma Allah, rusa rukunin tauhidi, shirka kenan, rayuwa akan bid'o'i, ceton mai ceto ba zai masa amfani. Domin ga hadisi ya tabbata cikin Bukhari har ma cikin Muslim, maza Allah zai kamo waɗansu ya tafi da su cewa dan a ba su dama su sha daga tafkin Alkausara, sai a dakatar da su. Ya rinka cewa usaihabi mabiyana ne na baya, duk da ba su yi zamani da ni ba, amma sun riƙe addini na. A ce laqad ahdathu ba'daka wa ghayyaru, bayan ka bar duniya sun canza addini, sun ƙyale sunna sun ɗauki bid'a, sun ƙyale tauhidi sun ɗauki shirka. Amma canja abin suna suka yi. In suka ɗauki shirka ba sa sa mata suna shirka, sai su ce tawassuli, kamun kafa ne da salihan bayi. In suka ɗauki bid'a kuma sai su ce bid'a ce amma hasana, bid'atun hasana ko mustahsana, kyautata ta suke ita bid'ar su kayata. Domin idan suka ce bid'a ce suka yi shiru, mabiyan su ma ba za su karɓa ba. Amma in suka ce bid'a ce kyakkyawa, kaga sun farauto zuciyarka da wannan kalmar kyakkyawa da suka. Haka idan suka ce abin shirka ne ba za ka yadda ba, amma suka ce tawassuli ne, kama kafa ne da salihan bayi, sai a ce a to waye zai kiya kama kafa da salihan bayi?
Ko nan ma zaka je ganin shehu ba sai ka bi ta ganin, sai ka bi ta kama kafar wani ba cikin manyan manyan fadawa. In zaka je ganin sarki ba sai ka bi ta kan waziri, ka bi ta kan waye. In zaka je kaga gauna ba sai ka ga director na protocol ba ko waye. To kuma shikenan sai ka je wajen Allah kai da kafa, kai tsaye haka kawai, ba za ka kama kafa da kowa ba, ba wani maganar salihin bawa wane, waliyi wane, wane ne, wane ne, wane. To kaga idan aka faɗa maka wannan sai kaga eh, ai ko biri yayi kama da mutum. To amma za ka gane kuskuren abin in ka gane bambancin Allah da su waɗanda aka kwatanta. Bambancin Allah da sarkin garinku, bambancin Allah da gwamnan garinku, bambancin Allah da shugaban ƙasan. Shi shugaban ƙasa ko sarki ko ma wane ne, me yasa sai an biyo ta kan wani kafin a gaishe? Saboda bai san abin da kake tafi da shi ba. Da an zo aka bincike ka aka ga cewa bai dace ka gaishe ba sai a hana, ba ma zai sani ba ka zo ko baka zo ba. In an ga lafiya kalau sai a bari ka gaishe. To me yasa shi da sarki da gwamna da shugaban kasa suka sa yan security da yan protocol a riƙa duddubawa a bincika mutum dan tsare kansu? To shi kuma Allah yana da wanda za su tsare shi. Allah yana buƙatar mai tsaro. Me yasa suka riki yan tsaro? Saboda ba su san me kake tafi da shi ba. A shi Allah bai san me kake tafi da shi ba kafin ka taho. Me yasa suka riki waɗannan? Saboda su da su suna taimakon juna ne. Yadda shugaba na protocol ko dukkan wani ma'aikaci a protocol ko dukkan wani mafadi a fadar sarki yake buƙata a wurin sarki, haka sarki ma yake da buƙata a wurinsa. Haka ne ko ba haka ba ne? In shi yana buƙatar gwamna ya masa hanya, ko a bashi kwangila, ko a tafi da shi Makka, ko a tafi da shi Umara, ko a raba fulotai da shi, ko a yi waye da shi. Shi ma gwamna an yana buƙata kai masa hidima, ka kakkare, ka tuttoshe, ka yi menene, ka yi meye, kowa na buƙatar kowa. To shi kuma Allah haka yake buƙata a wurin waɗansu. Yut'imu wala yut'am, yujiru wala yujaru alayhi. Kuma shi kace kuma shi kuma sai an kama kafa. Sai waye kai tsaye ujibu da'awatar da'i, ina an kira mai kira da zaran ya kira ni, bai ce ba in ya kama kafa da wani. Kai sai ka kara ka ce a kama kafa da wani. To in ma kama kafan ne, musallama kama kafan ne. To mu kama kafa mana da Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, amma sai kama kafa da wani bayan baya wanda ba su ba. Yanzu a aqidar ka da Abubakar da Usman da Ali da Umar, waɗannan sahabbai guda huɗu da ke kira khulafa'ur rashiduna, da shehinka ko waliyinka da kai imani da shi, wa ya fi falala? Waɗancan guda hudun sun fi falala. To me yasa ka ƙyale suka kama wannan? Me yasa in na ƙyale shehinka na bi su kuma sai ka ja haushi? Kaga duk abin ba gaske ba ne ba. Da ka yi misali irin wannan kowa zai fahimta inda Allah ya ansa mutum da. To amma tunda da Abubakar da Umar da Usman da Ali su kansu ba a kama kafa da su. Kai tsaye shi Allah ana kama kafa ne a yi masa fadanci da sunansa ko sifarsa. Ka ce ya Allah dan sunanka Ar-Rahman, ba wai dan bawanka wani ba. Ya Allah dan sunanka Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Al-Jabbar ai ba ƙaramin suna ba ne ba. Al-Mutakabbiru, Al-Muta'al, Al-Muhaiminu. Ma'ana sunan kanshi yana ɗauke da ma'anar. Daga jin Al-Muhaiminu wanda ya babbake ko ina, babu inda ba mulkin sa, ko a sama ko a ƙasa. To kuma sai ka je kana kama kafa da wani mutum a wani gari, a wani ƙauye, ko a Morocco, ko a Libya, ko a kana kama kafa da dan girman Allah. In muna son gaskiya ya za mu? Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sai mu ki, sai mu je mu kama kafa da wani abu daban. Wattaqu yawman la tajzi nafsun la yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun. Ceto ba zai yi amfani ba sai ga wanda ya je da tauhidi, amma duk wanda bai je da tauhidi ba ceto ba zai masa amfani ba, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su. Sai Allah ya
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Ubangiji ta'ala ce wa izibtala Ibrahima, tunawa mutane kissar Annabi Ibrahim lokacin da Ubangiji ya jarrabe shi. Wa izibtala Ibrahim rabbuhu, tuna lokacin da shi Annabi Ibrahim ubangijinsa ya jarrabe shi bi kalimatin, da waɗansu kalmomi ya ba shi jarrabawa, fa atammahun, shi kuma sai ya cika su. Alkalimat, idan an ce alkalimat cikin Alqur'ani, akwai alkalimat alqadariyya, kalmomin Allah shine kaddara wasa game da al'amura, yadda da tauhidinsa, yadda da cewa shine mai zartaswa. Akwai kuma alkalimat ana nufin alkalimatu shar'iyya, umarninsa ko haninsa, wa'azinsa ko wa'idinsa. Allah ce wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kana min alqadirin. Kalimat rabbiha a nan gurin abin da Allah ya zartar, abin da Allah ya kaddara. Ta riga ta imani, ta ba da gaskiya da duk abin da Allah ya kaddara, kuma ta ba da imani da abin da Allah ya saukar na littafi. Ta kalimat. Amma kalimat bi ma'ana kalimatu shar'iyya ba qadariyya ba. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, la mubaddal li kalimatihi wa nan gurin kalimat ash-shar'iyya ke fa hiya tammatun, domin kalmomin Allah cikakku ne ta fuskar in labari ne to gaskiya ne, in hukunci ne kuma adalci ne, babu zalunci. Shine wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Ubangiji ta'ala ya jarrabi Annabi Ibrahim bi kalimat, da kalmomi, ko kalimatul qadariyya ko kalimatul shar'iyya ko duka biyu. To sai malamai suka yi saɓani menene kalimat din da Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da su. Suka yi maganganu masu yawa, amma kaɗan daga ciki waɗanda suka ce su ne khisalul fitra guda biyar, ai guda 10. An gane ko? Da al-madmada, kurkuren baki, al-istinshaq, shaƙa ruwa, as-siwak, yin aswaki, ina fata an fahimta, ifa'ul liha, cika gemu, qassu sharib, rage gashin baki, an gane ko, taqlimul azafir, wato ainihin yanke farce, ina fata an fahimta. Na bakwai kuma ghaslul barajim, wato tsaftace dukkan wata mahadar gwiwa inda yake akwai datti, kamar nan gurin tsakanin zira'inka da damtsanka, kamar nan ƙarƙashin gwiwarka, dukkan wata mahadar gaba da gaba inda yake akwai datti, wato tsaftace nan gurin, kamar yadda wata riwaya ta nuna. A wata riwaya sai aka ce a'a, na gaba shine natful ibti, wato aske gashi na hamata, an gane ko. Na takwas kuma shine halqul ana, wato aske gashi na gaba. Sannan kuma na taran su alkhitan, wato shine alkhitan, wato shayi da ake wa namiji. Sannan kuma cikon na goma din su al-istinja, yin tsarki lokacin da mutum ya bayan gida ko bauli. To waɗannan suna khisalul fitra wanda ake son kowane musulmi ya rinka yin su. Yadda suka zo ɗin nan, sun zo a haɗe, sun zo a wawware daban-daban a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatattu. Ana son musulmi ya kula da waɗannan al'amura. To waɗanda suka ce wannan suna ake kira da kalimat da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su, fa atammahunna, shi kuma ya cika su. Waɗansu malamai suka ce a'a, waɗannan kalimat wato siffofi ne guda 30. Suratul Tauba ta ambaci 10, suratul Ma'arij ta ambaci 10, suratul Ahzab ta ambaci 10. In ka gama 30, Annabi Ibrahim an jarrabe su da su gaba ɗaya ya aiki da su. Na cikin suratul Tauba su ne at-ta'ibun al-abidun al-hamidun as-sa'ihun ar-raki'un as-sajidun al-amirun bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah wa bashiril mu'minin. Waɗannan guda 10, da 10 sun faru a nan gurin, 10 kuma cikin suratul Ahzab shine innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashiina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat waz zakirina Allah katiran waz zakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Guda 10 da ke cikin suratul Ma'arij tun daga illal musallina allazina hum ala salatihim da'imun wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهادتهم قائمون والذين هم على صلاتهم. Hada can goma can goma ba 30 ba kenan. Waɗansu malamai suka ce wannan su ne guda abin da aka jarrabi Annabi Ibrahim da su kuma ya cika. Waɗansu malamai suka ce me yasa kuka tafi nesa da yawa, ku tafi suratul Ahzabi, suratul Tauba, su ai kun yi nisa da yawa, a nan ne suke kalimatin din, a nan suke.
An fahimta ko? Wa idza tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Abu na farko kenan daga cikin kalmomin, zan sa ka shugaba da mutane. Qala wa min zurriyyati, ya ce ya Allah har a cikin zurriyata. Qala la yanalu ahadi zalimin. Allah ce a'a, azzalimi ba sa samun alƙawari. In dai a cikin zurriyarka akwai azzalimi, to babu yanda za a yi dace da wannan wilaya tawa ko imama da zan ba. Wannan ko akwai azzalimai, akwai muhsini. Wa min zurriyyatihi ma muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin, kamar da suratul Safat ta yi bayani. Qala la yanalu ahdi zalimina wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin-nas, tunda shine farkon wanda aka fara sawa ya aikin haji. Wa iz bawwa'na li Ibrahima makana al-bayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud wa azzin fi an-nas bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. To kaga waɗannan su ne duk suna cikin kalimat ɗin. An zaunar da shi a Makka, an ce jaddagin ɗakin Ka'aba, an ce yi shela ga mutane za a zo masa aikin haji, shi ya fara yi shela a zo a yi aikin haji. Kalimat ɗin da aka jarrabe shi kenan, kuma ya cika su. Ginin ɗakin Ka'aba ya jaddada ya cika shi. Suka ce ba sai kun tafi nesa ba, Qur'ani a nan kusa zaka fassara shi, ba sai ka tafi nesa ba. In larura ta saka tafi nesa sai ka tafi. In mun fassara da wancan yayi, in mun fassara da wannan yayi, wannan da ya fi fitowa fili na nan gurin, na nan cikin ayar ya fi fitowa fili, amma sauran ba za a ce kuskure ba ne, sai dai wannan ya fi su kusa da zahirin lafazin. Allah ko yayi wa Annabi Ibrahim ya ce fa atamma hunna, a wani wurin ya ce wa Ibrahim allazi waffa, wato ya cika duk abin da aka sashi. Wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas, tunda lokacin da muka sanya ɗakin Allah ya zanto makoma ta mutane. Masaba ismu makan, daga saba ya tubu. Idan an ce saba bi ma'ana raja'a, ya tubu bi ma'ana yarji'u. Masabatan lin-nas ay marja'an lin-nas, ya'uduna ilayhi aman ba'da am. Mutane sukan dawo wa ɗakin Allah shekara bayan shekara. Mutum ya je ya sha wahala, wani ma ya karye, wani ya targaɗe, wani ya gurɗe, amma idan shekara ta dawo so yake a sake yin Arfa da shi. Masabatan lin-nas din muka sanya ɗakin ya zanto makoma ga mutane, zukata suna sha'awarsa, da ka baro wajen sai ka ji cewa kana son ka sake komawa. La yarji'u at-tarfu anha hina yubsiruha hatta ya'uda ilaiha at-tarfu mushtaqa. Wato babu yanda za a ido ya baro wajen har kuma sai ya sake yin bege ya sake komawa wajen kenan. Masabatan linnasi wa amnan, ko muka sanya shi zanto wuri amintacce. Abinda ake nufi da amintacce, saboda an haramtawa mutane zubar da jinin junansu a wurin. Duk da cewa zubar da jinin juna a ko'ina a sasannin duniya bisa ga zalunci haramun ne, to amma ya ta'akkadu tahrimu inda Baitullahi Muharram, haramcin yana ƙarfafa ya zanto mughallad a ɗakin Allah, yasa sai zanto amintaccen wuri. Larabawa na girmama shi tun lokacin jahiliya. Mutum zai ga wanda ya kashe mahaifinsa a wurin, amma ba zai iya masa ta'addanci ba har sai in ya fita daga cikin hurumin Makka, saboda girmama wannan waje. Kaga amnan kenan, amintaccen wuri. Waɗansu suka ce amincin da ake nufi, Larabawa a rayuwarsu ta jahiliya, ta farauta, ta yaƙe-yaƙe, sun amince su kai wa kowane gari hari, amma ban da garin Makka. Wannan kuwa Allah ya sa shi ya zanto amintaccen wuri. Kuma wannan mu'jiza ta Alqur'ani tana bayyana har a zamanin yau. Dukkan abin da turawa mulkin mallaka suka yi, ko na Ingilishi, ko na Faransa, ko na Belgium, ko na Belgica, ko na Hungary, ko na Holland, ko na ina ne, sun kama ko ina a duniya, amma ɗakin Allah bai je ƙarƙashin mulkin mallaka. Amnan ɗin wa amnan, an sanya tsaro a wajen. Duk kai kawo da dujal zai yi a duniya, cikin kwana 40 zai zagaye duniya. Haka manzo Allah bai na cikin hadisi. Kowane gari sai ya shiga, banda Makka, banda Madina. Dan zai je samu mala'iku sun zagaye garin suna tsaro. Kowa ya sai matso. Mala'iku. Wa ya sai matso. Kaga shine amnan din kenan. Masabatan linnasi wa amnan. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. In mun ɗauki wannan kira'ar wattakhidhu, ku riƙe min maqami Ibrahim, wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya lokacin da yake gina ɗakin Ka'aba, ku riƙe wannan wuri a matsayin musalla, wurin yin sallah raka'a biyu lokacin da kuka kammala dawafi. Amma idan aka ce wattakhadhu a wata, in mun ɗauki wattakhadhu sai zanto jumla ce khabariya, in mun ɗauki wattakhidhu sai zanto jumla ce insha'iyya. To a nan gure idan kuka lura, wato wata mu'jiza ta Alqur'ani, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas wa amnan wattakhadhu min maqami Ibrahim. In mun ɗauki wannan kira'ar sai muga an samu insijami, domin dukkan jumlolin da ke cikin ayar jumal ne khabariya. Ja'alna al-baita masabatan lin-nas, mun sanya ɗakin Allah zanto wurin komawa ga mutane.
Duk shekara suna koma. Kaga jumla ce khabariya. Wa amnan ay ja'alnahu amnan, kaga shi ma jumla ce khabariya. Wattakazu min maqami Ibrahim musalla, mutane sun riƙe wannan wuri a matsayin wurin yin sallah, kaga jumla ce khabariya. Amma idan muka zo wattakazu min maqami Ibrahim musalla, ta zanto jumla ne insha'iyya. Shine al-Imam ar-Ragib al-Asfahani yake cewa ba ma wannan ba, idan kuka lura akwai abin da za a iya kawo wa ya wadatar, amma sai aka kawo wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla ko wattakhidhu. Dan za a iya yin zancen a larabci yayi daidai inda za a ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan wa musallan. Ya zama takaitacce kuma ya ba da ma'ana. Ina fata an fahimta. Yace to amma mu'jizar Qur'ani ita ce in aka ce an mayar da daki ya zanto wurin komawar mutane, sannan kuma wuri wanda yake amintacce, sannan kuma wurin yin sallah. Yace ba a nuna wurin da za ka yi sallar ba. Amma wattakhidhu min maqami Ibrahima musallan, kaga sai aka haddade wurin da za ka yi sallar in ka yi raka'a ta dawafi. Ina ba ta an fahimta. Sannan kuma ce saboda matsayin sallah bai kamata a kawo ta cikin rububi ba cikin kalma ɗaya, masabatan linnasi wa amnan wa musallan, saboda matsayinta sai aka gina mata jumlar ta mai zaman kanta, wata ka zo min maqami Ibrahim musalla, ko wata ka zo min maqami Ibrahim ta'ziman li qadri salat, dan girman matsayin sallah. Wato Qur'ani yana da mu'jiza ma. Qur'ani yana da mu'jiza. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila. Al-ahdu shine al-wa'du al-qawli kin. Amma tun da yayi ta'addi da ila ya zanto dummina ma'anar tausiya. An gane ku? Wahidna ila Ibrahima ay wasaina Ibrahima wa Isma'il. Mun yi wasiya, mun yi umarni da karfafawa ga Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma ɗansa Annabi Isma'il shi ma alaihi salam, an tahira baitiya, muka ce da su ku riƙi ɗaki na, ku tsarkake ɗaki na litta'ifina ga masu tawafi, wal akifina da masu itikafi, war ruk'i sujud da masu ruku'i da masu sujada. At-ta'ifin masu tawafi ke, a tsarkake ɗakin Allah saboda masu tawafi su samu sukunin yin tawafi. A tsarkake ɗakin Allah saboda al'akifina masu itikafi su samu damar yin itikafi cikin kwanciyar rai. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu malamai suka ce at-ta'ifina yan a zo a koma, yan haji da umara kenan. Al'akifina mazauna wurin. Ko idan an tsarkake duka da za su amfana. Da yan a zo a koma su ne at-ta'ifina. Al'akifina kuma mazauna wurin, wato yan zama na dindindin a wurin kenan, suna al'akifina. War rukka'i sujud. Ar-rukka jam'i ne na rake, as-sujud jam'i ne na sajid. To amma me yasa as-sujud sai ya zo a siga ta masdar, bai zo ba a siga ta ar-rukka? Da sai a ce as-sujjad, domin sajidun sujjadun, raki'un rukka'un, ar-rukka sujud. Amma sai aka bambanta aka ce as-sujud. Ina fata an fahimta. Suka ce shi din kansa wato sigar jam'in sa yana zuwa da sujjad, yana zuwa da sujud. Wa suka ce Kusayr Allah yana cewa law yasma'una kama sami'tu kalamaha kharru li'azzata ruk'an wa sujuda. Wai da a ce sun ji zancenta irin yadda na ji zancenta da sai sun yi mata sujada ma, ni da ban yi sujada ba, wa ana zargin shi ne. Ala kulli hal as-sujud sai zanto shi ma daidai yake da as-sujud, amma an bambanta su da juna wato ainihin saboda wata balaga ta alqur'ani mai kyau, shine wa ruk'a sujud. Kuma ba kawo wawul atafi ba tsakani, domin ar-ruk'a sujud ana nufin masallata, amma sai aka mace bangarori guda biyu a cikin sallah, su ne ne ruku'i da sujada. Da an ce war ruk'i was sujud, da sai zanto ar-rukka wani abu ne daban, as-sujud wani abu ne daban. Amma tunda guda biyun sun haɗu ne sun gina sallah, sai aka ce war ruk'i sujud ba tare da wawun a tsakanin su. Shine galibin yadda ake mu'amalanta su a Qur'ani. An gane ko? Ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sai Allah ya ce mai aya ta gaba. Wa iz qala Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Kafin mai nisa da yawa, abin da ake kira maqami Ibrahim da Allah madaukakin sarki ya ce mu rinka yin nafila a wajen idan mun kammala, wato idan mun zo ɗakin Ka'aba, wato wurin da Annabi Ibrahim ko dutsen da Annabi Ibrahim ya taka lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba shi da Isma'il, katanga ta yi tsawo ta yadda ba zai iya wani sai ya samu wani dutse wanda zai taka shi dan ya ƙara yin sama, ana miƙo waɗansu bulo ɗin yana ɗora. To asalin maqamin Ibrahim din, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya ruwaito ruwaya daga Aisha, Allah ta kare da a gare ta, take cewa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi wannan dutsen da Annabi Ibrahim din ya taka yana haɗe ne da ɗakin Ka'aba. An fahimta ko? Daga baya ne a lokacin Umar dan Khattab da ya jaddada ginin ɗakin Ka'aba sai ya nesanta shi, ya mayar da shi gabas da ɗakin Ka'aba, baya haɗe da katangar ɗakin Ka'aba. An fahimta ko? Sannan kuma kamar yadda ruwaya ta nuna, ita ma wannan ruwaya da na ambata Ibn Kasir ya inganta cikin littafin sa na tafsiri, kamar kuma yadda wata ruwayar daga Anas dan Malik ta nuna, Anas dan Malik ya ce lokacin da muke a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annabi na da rai, inda Annabi Ibrahim ɗin nan ya taka a jikin dutsen, idan ka duba za ka ga sawun yatsunsa da kuma cikin tafin kafarsa. Yace to amma bayan shuɗewar lokacin annabi, sahabbai sun fara karanci, tabi'ai sun zo, ilimi ya fara karanci, don mutane idan sun zo dawafi sai su rinka shafa wannan wurin, har saboda yawan shafa yau da goma alamun sawun yatsun ya bace a jikin dutsen. Ana tsammani ke faɗin wannan tare da cewa baya cikin abin da ake shafa a jikin ɗakin Ka'aba. Kila wannan zai sa ya bayyana gare ka cikin sarari ka fahimta cewa me yasa Umar dan Khattab ya nesanta shi ɗakin Ka'aba, saboda mutane suna shafa shi da ake shafa ɗakin Ka'aba, ko ba sunna ba ne shafa shi, biɗa ne. Kuma wato wannan na nuna mu'jizar annabi, in ba annabi ba waye zai taka dutse a ga sawunsa a jikin dutse har ya tsufa su bayyana? To kuma wannan tasa da zamani ya zamani ma a yanzu hukumomi na Saudiya sai suka rufe shi da glass. Shine wani dan gini mai tsawo da za a gan shi an rufe shi da glass, sai dai ka leka glass din ma mai duhu ce da baka iya gano mai ke ciki. Amma duk da haka fa ba sai da waɗansu in sun je wannan dan ginin, wannan karfan da glass din da aka shafe, sai suka shafa suna shafa a jikin su. Duk wannan mazahir ne na shirka da bid'o'i waɗanda ba su halatta ba. Ina ba ta fahimta. Da haka dai maqami Ibrahim wurin da ya taka kenan, dai yana cikin ɗakin Kaaba aka nesanta shi can, kuma daga baya aka rufe cikin wannan glass. Kawai an ajiye shi ne dan tarihi. Abinda ake so bayan ka gama tawafi raka uku, tawafin ka guda bakwai, sai ka zo raka'o'i guda biyu ake na tawafi kai a bayan maqami Ibrahim din. Kana mai fuskantar maqami Ibrahim tare da Ka'aba a haɗe. Wannan kuma mustahabi ne, ba dole ba ne. In baka samu damar yin ba nan, duk inda ka samu kai sallar nafila raka'a biyu ta cikon tawafin ka ta halatta. Ba sharadi ba ne sai ka je maqami Ibrahim. A'a, sunna ne wata tuno min maqami Ibrahim musalla, wato ku riƙi maqami Ibrahim a matsayin wajen yin sallah. Kuma cewa a riƙi wajen a matsayin yin sallah, asali da shawara ce Umar dan Khattab ya bayar, sai nassi na Qur'ani kuma ya sauka ya goyi bayan shawara. Shine hadisi ya tabbata cikin Bukhari, Umar dan Khattab ke cewa wafaqtu Allah fi salatin aw wafaqani rabbi fi salatin. Ubangiji yayi muwafaqa da ni cikin ababe guda uku. Na farko na ce da manzon Allah law istakasta maqama Ibrahim musalla, ina ma a rinka yin raka'o'i guda biyu ɗin nan a wajen maqama Ibrahim. Na ce da manzon Allah haka, sai Allah ya saukar da aya wata ta zo min maqama Ibrahim musalla. Na biyu na ce ya Rasulullah yadkhulu alayka al-barru wal fajir, nagari da wanda ba nagari ba suna shiga gidanka, ya kamata a saukar da hijabi mu daina shiga gidan juna. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yuzan lakum ila ta'amin ghayra nazirin ila har yanzu a faɗin Allah ta'ala wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum athaharu liqulubikum wa qulubihim. Yace na uku kuma na ce da shi kaza, sai kuma kaza ya sauka. Ma'ana dai na kawo wanda mahallin shahidin kawai ya shafa, shine maganar maqam Ibrahim. Banda wannan akwai muwafaqat Umar kamar abin da ya shafi Asra Badr da sa Abubakar suka ce a yi musu fansa, Umar ya ce a kashe su, Allah ya saukar da aya, ya saukar da abin da ke nuna goyon bayan shawarar Umar dan Khattab. An gane ku? Aya ta gaba Ubangiji ta'ala ce wa iz qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amin. Sannan lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake addu'a yake cewa rabbi ya Ubangiji ij'al hadha, sanya wannan fili mana ya zama baladan wani gari aminan amintacce, warzuqa lahu min as-samarat, ka arzuta mutanen wannan gari min as-samarat da dangin kayan abinci ko dangin kayan marmari, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, amma wanda ya imani cikin su kadai da Allah kuma ya imani da ranar lahira. Kala sai Ubangiji ta'ala ce wa man kafara, har wanda ya kafirce din shi ma zan bashi.
Fa umti'uhu qalilan ko fa umatti'uhu qalilan, kira'a guda biyu ce, ko wace mutawatira ce. Fa umatti'uhu qalilan, wanda ya kafirce din ma zan dan jiyar da shi daɗin duniya kaɗan, thumma astarruhu ila azabin nar, sannan kuma in tilasta masa zuwa shiga cikin wuta, wa bi'sal masir, zuwa ga azabar wuta, tir da makoma in ta zanto ita ce azabar wuta. Wannan aya akwai makamanciyar ta cikin suratul Ibrahim, amma a can an ce wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadzal balada aminan, hadzal balada bil alif wal lam, amma a nan rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlihi min ath-thamarat. Waɗansu malamai suka ce na can wurin dan nan ya riga shi, tunda nan an ambace shi a farkon wuri sai aka ce hadha baladan, amma can da za a maimaita cikin suratul Ibrahim sai aka ce hadhal balada, dan ya zanto mu'arraf kenan. To amma wannan maganar ba ta da ƙarfi, domin da suratul Ibrahim da suratul Baqara wacce ta fara sauka? Suratul Ibrahim. Kaga bayan da za a yi wannan tawjihin ya karbu ba zai karbu ba. Inda a ce Baqara ce ta fara sauka sannan suratul Ibrahim, da wannan tawjihin ya karbu, amma suratul Ibrahim ta fara sauka da ita ce Makkiya, suratul Baqara kuma madaniya ce. To saboda haka sai dai su nemi wani tawjihin daban. Waɗansu malaman suka ce a'a, duk ɗaya ne, ko ka ce hazal balada aminan ko haza baladan aminan warzuqu ala min samarati, illa iyaka da irabi zai canja. Idan nan gurin muka ce rabbi ja'al haza, sai zanto shi da maf'ul al-awwal, baladan sai zanto maf'ul Thani, aminan sai zanto sifa ne ko na wato abin nan na kenan na baladan. Amma rabbi ja'al hazal balada, hazal balada, haza sai zanto shi ne mai al-maf'ul al-awwal, al-balada sai zanto sifa ne na haza, aminan sai zanto shine mai al-maf'ul ath-thani. Kawai abin da zai canja kan aminan ya zama maf'ul ath-thani, nan a nan gurin kuma ya zama wato na amma dil irabin ka kuma sakamakon dai guda ɗaya ne. Ya Ubangiji, kamar yadda wannan gari ya zanto amintacce, kuma ka sanya mutanen garin su zanto ka arzuta su min as-samarati, da zangin kayan abinci ko kayan marmari, amma wanda suka yi imani kadai, sai Allah ya ce har wanda ya kafirce ma zan ba su. Dan haka abin da ya shafi duniya har wanda ya kafirce ma ana ba shi, amma abin da ya shafi lahira sai mu ne kadai. Sai Allah ya
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Ubangiji ce wa iz yarfa Ibrahim alqawaida, tunawa mutane lokacin da Annabi Ibrahim ke ɗaukaka alqawaida, harsashin gini na ɗakin Ka'aba, min albaiti, na ginin ɗakin Ka'aba, wa Isma'ilu, shi da Annabi Isma'il suka rinka yin tarayya da juna wajen jaddada ginin, suna masu cewa rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka karɓi wannan aiki daga gare mu, innaka antas samiul alim, ya Allah kai ne as-sami'u wanda yake mai ji, sannan kuma al-alimu masani. Rabbana, ya ubangijin mu, waja'alna muslimaini laka, ka sanya mu mu biyan mu zanto musulmai gare ka. A nan gurin ba wai sun yi wannan addu'a ba ne kafin su zama musulmai, dama can musulmai ne su, amma suna roƙon Allah ne dawwamar su akan musulunci. Dan lokacin da muke karanta Fatiha mukan ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah shiryar da mu tafarki madaidaici. To ai tunda muna kan musulunci kan muna kan tafarki madaidaici, yanzu roƙon Allah dawwama muke akan tafarki. Ina fata an fahimta. Kamar yadda Allah ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tutil kafirin wal munafiqin. In mun ce khitabun ne lin nabi, ya zanto Allah na kiran annabi wajen dawwama akan takawa, ba wai yayi takawa ba. Dan idan an ce yayi takawa, wato da baya da takawa ke. Ina fatan kun fahimta. Ka zama mai takawa ma'ana da baka da ita ke. Amma dawwama akan takawa ya nuna ƙari kake ake so kayi doriya akan ta da. Waja'alna muslimain laka wa min zurriyyatina, haka zurriyyar mu ma kamar yadda su zama musulmi. Dukan wannan hujja ce akan cewa annabawan Allah gaba ɗaya ba wanda ya zo da yahudanci, ba wanda ya zo da kiristanci, kowa musulunci ya zo da shi. Dan gashi ya ce waja'alna muslimain laka wa min zurriyyatina, haka cikin zurriyar mu ka sa zurriyar mu ta zanto ummatan muslimatan lak, al'umma mai mika wuya gare ka. Wa arina manasikana, ya Allah nuna mana tsarin ibadojin mu na aikin haji, ya za mu yi dawafi, ya za mu yi sa'ayi, ya za mu yi jifa, aina za mu tsaya Arfa, me za mu yi, me za mu yi, shine arina manasikana. Wa tuba alaina, ka karɓi tubar mu kan wani abu da muka yi na kuskure bisa rashin sani ko bisa sani. Innaka anta tawwabur rahim, ya Allah kai ne at-tawwab mai karɓan tuba, ar-rahim wanda yake mai jin kai.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Suka sake cewa rabbana ya Ubangijinmu wa ba'ath fihim rasulan minhum, ka turo a cikin wannan gari wani manzo na musamman minhum daga cikin su. An gane ko? Yatlu alaihim ayatuka, wanda zai riƙa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba, ya koya musu karatun littafi, wal hikmata, sannan kuma ya koyar da su hikima shine sunnoninsa, wa yuzakkihim, ya tsarkake su daga datti na shirka zuwa ga haske na tauhidi, daga bid'a zuwa ga sunna, daga sabo zuwa ga ayyuka na da'a, shine wa yuzakkihim, daga halaye waɗanda suke munana zuwa ga kyawawa. Innaka antal azizul Hakim, ya Allah kai ne al aziz, wato mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kai ne al Hakim, mai hikima cikin dukkanin al'amuransa. Malamai suka ce a nan an ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, a madadin a ce min anfusihim. Gashi ko Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi, da kuma laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma anittum harisun 'alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Me yasa bayanin zai zo nan gaba? Innaka antal azizul Hakim. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ubangiji ta'ala ya ce man yarghabu an millati Ibrahim, wane ne zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim? Ai ba mai kyamatar addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi na tauhidi na kaɗaita Allah illa man safiha nafsa, sai wanda ya wautar da kansa, ya mayar da kansa wawa ko ba gidaje. Wa laqad istafainahu fid dunya, hakika mun zabi Annabi Ibrahim tun a nan gidan duniya, muka sa shi zanto abal anbiya, ya zanto uba na wani adadi na annabawa. Wa innahu fil akhirati, kuma lalle shi Annabi Ibrahim a lahira lamina salihin, yana cikin annabawa din, domin lafazin as-salihin a nan yana nufin annabawa. Ko idan kace as-salihina, sauran salihan bayi waɗanda ba su kai annabawa daraja ba, ka rage matsayin Annabi Ibrahim. Da haka as-salihun yana zuwa da ma'anar salihan bayi waɗanda ba annabawa ba, yana zuwa da ma'anar kuma annabawa. Siyakin aya, jerin ayoyi shine zai nuna haka. Yanzu da Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataytani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga nan gurin alhiqni bis salihin, ma'ana waɗansu salihan bayi da ba annaba ba, lalle annabawa ake nufi. Amma da Allah ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Kaga salihin nan gurin lalle ba su kai annabawa ba, tunda an ambaci annabawa kafin su. Wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadlu min Allah. Wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Iz qala lahu rabbuhu aslim. Iz qala lahu, lokacin da ubangijinsa ya ce da shi, wato iz qala lahu rabbuhu aslim, lokacin da ubangijinsa ya ce da shi aslim, ka mika wuya mana. Qala sai ya ce aslamtu, ya Ubangiji na mika wuya li rabbil alamin, da ubangijin halittu. Wannan izdin tana da alaka da walaqad istafainahu fid dunya, walaqad istafainahu fid dunya iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu. Abin da yasa Ubangiji ya zaɓe shi dan da ya ce da shi aslam, sai ya ce aslamtu li rabbil alamin, shine istafahu Allah ta'ala. Wato abin da yake biyo bayan istifa'i din kenan. Ina fatan kun fahimta. Wato dan a nuna ashe akwai wani iktisa cikin abin da yayi. Lalle annabci akwai zaɓe zaɓen Allah, sannan kuma hada a nan gurin zaka samu annaba suna da aiki tukuru sama da sauran mutane wajen ibada da tsarkake wato Allah da bauta shi kadai. Tallatin.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي، إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك، قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا، وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Wa wassa biha Ibrahim, a wata qira'a wa awsa biha Ibrahim. Wassa da awsa ma'anarsu ɗaya a larabci. Wassa biha Ibrahim bani, Annabi Ibrahim yayi wasici biha da wannan addini, almilla kenan. Damiri na kuma zuwa ga almilla almafhuma min qawlihi iz qala lahu rabbuhu aslim. An gane ko? Wa Yaqub, haka annabi Yaqub ma yayi wasici da wannan addini na mika wuya ga Allah. Kowane ɗaya daga cikin su ga abin da ya ce wa ƴaƴansa, ya baniya, ya ku ƴaƴana, inna Allah astafa lakum ad-din, lalle Ubangiji ya zabar muku addini na musulunci, fala tamutunna, kar ɗaya da ku cikin ku ya da mutuwa ta zo masa, illa wa antum muslimun, face sai kuna musulmai. Wato kowa yayi wa ɗansa wasiya da musulunci. Annabi Yaqub yayi wasiya da haka, Annabi Ibrahim yayi wasiya da haka. Wannan sai nuna taron annabawa gaba ɗaya musulmai ne, ba wanda ya bi yahudanci ko kiristanci. Am kuntum shuhada, shin ko kuna nan ne a halarce, iz hadara Yaqub al-maut, lokacin da alamun mutuwa suka zo wa Yaqub? Dan ba za ka ce mutuwa ta zo masa ba, dan in mutuwa ta zo ba zai iya magana, amma alamomin mutuwa sun zo to zai iya magana kafin ta ɗauke shi gaba ɗaya. Muqaddimatul maut kenan. Iz qala li banihi, lokacin da ya ce da ƴaƴansa, mata abuduna min ba'di, me za ku bautawa a bayana? Yana so ya ba su jarrabawa. Qalu, sai suka ce, na'budu ilahaka, za mu bautawa abin bautarka, wa ilaha abaika, abin bautar iyayenka, su ne Ibrahim da Isma'il da Ishaq. Wato sai suka ce iyayenka. Anan sai suka sanya Annabi Ibrahim a matsayinsa na kakansa, Annabi Ishaq a matsayinsa na uba, Annabi Isma'il a matsayinsa na kanin uba. Wato ya shiga cikin rububi ne. In ba haka ba, inda za a ambace shi shi kadai baya amsa sunan al'abu. Amma a nan Annabi Isma'il ya samu lafazin abu ta galiban, kamar da ake cewa al-aswadani ana nufin me? Al-ma'u wat tamru. Ana nufin al-farqadani ana nufin da wata da kuma tauraron nan guda ɗaya. Ina fata an fahimta. Daban-daban ne, amma sai aka ce kamar yadda ake cewa al-isha'ani ana nufin da magariba da isha'i ta galiban da janibul isha. Ina fata an fahimta. To kamar haka ne, an ba haka ba Annabi Isma'il ammu ne ba uba ba ne a wurin Yaqub. Ina fatan kuna fahimta. Amma ya ce na'budu, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahid. Suka ce da shi haka, wa nahnu lahu muslimun, ko mu muna masu miƙa wuya ga wannan Ubangiji shi kadai. Sai Allah ce tilka ummatun qad khalat, wannan wata al'umma ce ta riga ta shuɗe, Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub da zurriya, laha ma kasabat, irin abin da suka aikata nasu ne su kadai, walakum ma kasabtum, ku na yanzu da kuke da'awar jikokinsu ne, ko kuma aikin ku naku ne. Aikin su ba zai amfane ku ba sai in kun yi irin nasu. In kun yi barna ba za ta cuce su ba. Ina fata mun fahimta. Yasa idan mutum ya ce shi kakansa mutum ne na gari, sai a ce to yi aiki irin na kakanka. Amma ba ka tsayawa ka danganci zuwa ga kaka ba kai aiki na gari ba. Manzo Allah ya riga bayyana cikin hadisin Muslim, man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Dukkan wanda aikinsa ya mayar da shi sahun baya, dangantakarsa ba ta kai shi sahun gaba. Da haka sai mutum ya yi aiki shi da karan kansa kafin ya zanto wato nagari. Laha ma kasbaru lakum ma kasabtum wala tusaluna, ba za a tambaye ku ba amma kanu ya amalun, dangane da abin da suka kasance suna yi. Dan al'umma ce mai zaman kanta ta yi aikin ta ko kuma al'umma ce mai zaman kanta yanzu kuke naku aiki. To abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya tafi. Faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya tafi. Faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya tafi. Faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya tafi. Faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada.